Yanzu su Turawan yamma da kafirai da 'yan kanzaginsu na gida da jahilan musulmin da ba su sani ba, suna jin tausayin ɓarawo mai kisan mutane, suna ce a tausaya mushi, amma ba sa tausayin mutanen da yake kashewa da mutanen da yake sa halin kakanika yake sace musu kuɗi, wasu kuma ba a tausayin su. Wannan mujirimin, wannan ɗan ta'addan mai laifin da yake ƙwacewa mutane amincinsu, yake ƙabe musu zaman lafiyarsu, yake sanya su kwana cikin tsoro ba baccin kirki, suna tsoron ka a kashe su ko ka a sace dukiyoyinsu. Kowane lokaci suna cikin fargaba, a kowane yanayi za a iya kashe su ko a ƙwaci dukiyoyinsu. Amma wannan wai shi za a rinka tausayawa, ana cewa ka a kashe shi, ka a yanke ma hannu, su kuma mutane su shiga cikin bala'i da musiba. To me yafi wannan sakarci? To irin wannan tunanin Turawa ɗin na hauka da 'yan kanzaginsu, musulmin da suka karanta law so suka karanta boko ko suka yi imani da arnancin arna, suke ganin Turai kamar wani sun ci gaba, wani civilization na musamman, wai su shi yasa ƙasashensu suka ci gaba, suna ganin wannan ne. Wallahi ba wannan ne yasa ƙasashensu suka ci gaba ba. Kawai ba sa sata, ba sa zalunta al'ummarsu ba ne ba, ba na hukunce-hukuncen ne ba. Suna adalci a cikin mutanensu. Mu ne ba ma adalci a cikin mutanenmu. Wayannan Turawan yamma wanda suke ganin hukunce-hukuncen musulunci ya yi tsanani, akwai tsaurarawa, ba ta dace ba da irin wannan zamani da aka ci gaba. Har ma suna da'awar kotunanmu su jefar da hukuncin kisa da hukuncin yanke hannu, hukuncin kisa da wanda ya zina ko bulala ko hukuncin yanke hannu da sauransu. Amma kuma su fa Turawan suna aikata abin da in ka ji suna aikata hankalinka zai tashi. Ku duba wannan yaƙunan da suke haddasawa. Duk yaƙin nan da ake duniya, suwaye kanwa uwar gami, suwaye ummul aba'isin lalata Libya da kashe ɗimbin mutane da sanya cikin Libya cikin bala'i da kashe Kaddafi? Turawan ne fa. NATO ita ta jagoranci da Amerika kashe Kaddafi da mutum nawa aka kashe saboda maslaharsu kawai. Kaddafi ya yi maslaha, ya dubi maslaha al'ummarsa, ya gina su, ya raya su, ba a biyan kuɗin wuta, ba a biyan kuɗin ruwa, ba a biyan kuɗin karatu, har jami'a, ga wuta tabbatacciya, ruwa tabbatacce, ga arziki, ga albashi da ake ba mutane, kana aiki ko baka aiki. Amma saboda ya ƙi bin su kawai su ya buɗe mishi ƙasarsu, su ebi dukiyarsu, kisan wulaƙanci da suka zuga wasu mahaukata 'yan ƙasarsu suka yi, wanda kullum dama sai sun yi amfani da masu son zuciya da mahaukata na ƙasashe. To amma wannan fa duk humanity ne wannan. Yadda suka yi da Iraki tun tafiyar Saddam, shi ma Iraki ba ta zauna lafiya ba, mutane wajen miliyan 1 aka kashe. Yadda suka yi da Suriya, yanzu yadda suka yi da Lebanon, yanzu yadda suka yi da Palestine, duk wannan in sun aikata, wai sai in ɓarawo ya yi sata an yanke ma hannu, shi ne ba a yi humanity ba, insaniya suke kira, wai ba insaniya. Amma duk wannan masifar da suke, duk kashe al'ummar da suke sa ana yi, mata da maza da ake kashewa, rushe gidajen mutane da asibitocinsu da makarantunsu, amma duk a wajensu wannan wai ba laifi ba ne ba. Sai shari'ar musulunci da ta ce in mutum ya yi sata a yanke ma hannu, wai shine is very harsh, ya yi tsanani. Nazariyar tura ba mahaukaci sakare musulmin da zai gasgata Turawan yamma, saboda bai san ta'addancinsu ba. Ba wata ƙasa da wasu ƙasar da za su zauna lafiya saboda maslaharsu za su kashe kowa. Duk wani shugaba mai ‘yanci, mai son ƙasarsa, mai son ‘yan ƙasarsa su ci arzikin ƙasarsa, su zauna lafiyar irin yadda su suka zauna, To sai sun kashe shi, musamman a Afirka ko Asiya. Su kaɗai suke so su ji daɗin a duniya. Laisa alaina fil ummiyina sabilu. Dan me duk ba su suka lalata shugabanninmu na Afirka ɗin nan ba? Suwa suka yi sanadiyar kashe su Sardauna, su Tafawa Balewa? Su ne. Suwa suka kashe Murtala? Su ne. Suwa suka yi sanadiyar kashe Shehu Musa Yar'adua? Su ne. Duk wani shugaba mai kishi, suwa suka kashe Abacha? Su ne. Duk wani shugaba da zai so al'ummarsa ya gina ta, sai sun yi amfani da mugaye 'yan kanzaginsu, munafukai na ƙasar sun ga bayansu. Duk wani al'umma shugaba da zai ciyo bashi, ya karya naira, ya karya dala, ya cuci 'yan uwansa, ya yi duk ya sayar da kadarorin gwamnati, a shiga cikin tsanani, to zai gama shekara 8 ɗinsa lafiya, ya koma gefe ana girmama shi, saboda ya cuci 'yan ƙasarsu. Wayannan fa su ne wai yanzu har za su zo su ce ma wai akwai humanity. Mu ba mu cancanta mu rayu ba. Duk wani wanda zai zo ya gina arzikin ƙasarsa, ya taimaki 'yan uwansa, ku ba kwa san shi. Sai wanda zai kwashi kuɗin al'umma ya tura muku, sai wanda IMF za ta zaunar da shi ta ce zartar da kaza, karya kuɗinka, ciyo bashi, ƙara kuɗin lantarki, cire tallafin mai, i kaza, ya ce ya yarda, shi kaɗai ne zai zauna lafiya. Kuma wannan ita ce humanity ɗin na duniya. Kuma duk ƙasashe haka suke mai. Yau me yasa suke faɗa da Burkina Faso? Attempt na a kashe shi so nawa aka kai? Ya fi a ƙirga. Kawai Ibrahim Traore, kawai dan ya tsaya cewa ƙasarsa, ya juya Turawan Yamma baya, ya ce ba wanda zai mai imla'i, ba wanda zai faɗa mishi me zai yi, shi da 'yan ƙasarsa. To haka duk wani shugaba yake. Amma in kai shugaba ka zama ɗan kanzaginsu, a biya rima a sha kiɗa, shikenan kuma sai su ci gaba da cutar da mutane. Ko shakka babu, na'am, addinin Musulunci ya zo da uƙubar yanke hannun ɓarawo, kuma wannan uƙuba ce tabbatacciya domin mutane su samu aminci a cikin dukiyarsu da rayukansu, domin ha'inin hannu, maha'incin hannu, to ya kamata a yanke shi domin ya zama raz'i ga gare shi da sauran mujirmai, domin a zauna lafiya, society a zauna lafiya. Domin wannan shari'a ce daga wajen Alhakimul Alim, mai hukunci masani, wanda ya halicci ɗan adam ɗin, kuma shi ya halicci hannun, kuma shi ya ce a yanke. Kaiwa kai mi ka halitta hadda za ka zo ka ce wannan dokokin sun yi tsanani? Wato idan kana karanta maganganun Turawan Yamma akan Musulunci, kuma kana karanta ayyukansu a bayyane a yadda suke mu'amalar mutane, za ka sha mamaki, ka ce waɗannan kawai sun rena mana hankali, suna kallon mu birrai, amma mu kuma har yanzu shugabanninmu ba mu yarda ba. Bature fa a wajensa mu baƙaƙen nan birrai yake. Ka je ka ga baƙaƙen da suka je suke Turai ma, ko 'yan bal ko menene, ya fi kowa iya bal, ayaba suke je homar suna cewa biri ne, saboda sun rena mu. Amma har yanzu wai waɗannan muke saurarawa, muke kwaikwayo, wanda ba su ɗauke ka mutum ba. Wani babban ɗan bal ɗin da ake son shi kamar a mutu, ana sa rigunarsa, ana menene, har masallaci ake zuwa da rigunarsa, amma ana interview, wa ka fi tsana a duniya? Ya ce musulmi da baƙaƙe. Amma nan baƙaƙe da musulmi suna nan suna ta son shi saboda jakanci. An mutum ya je ya ɓata lokacinsa yana ɗaukar role model ɗinsa wani wai ɗan fim ne ko ɗan rawa a Turai ko ɗan ƙwallo. Lalacewa ce. Da haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da waɗannan shari'o'i kuma zaman lafiyar society a bisu. Mu da ba ma bin su, mu ne shaida wani irin bala'i da masiba da muke ciki. Ka je Saudiya da suke bi, ka je ƙasashen duniya waɗanda suke bi, su Malaysia da sauransu da suke ƙoƙarin ɗabbaka, ka ga yadda suka zauna lafiya. Mu kuwa da muka biye Turawa, ga mu halin da muke ciki.
Sai Allah ya ce faman taba min ba'du zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alai. Duk wanda ya tuba, ya daina sata, ya koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki, to Allah zai gafarta mishi, zai amshi tubansa tsakanin shi da shi zunubi, sai kuma na mutane.